Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a wannan lokaci, ga mu ga Mamman Bashir Ɗanliti. Wato Mamman Bashir Ɗanliti, a yau ne mun ga cewa ga baki ɗaya ka hargutsa, kuma mun ga ka shigo gidan dambe ga baki ɗaya akan wannan ajo da za a yi na ɗan jarida. Wato mun ji jihar Katsina ta ce za ta shigo ta wa jami'a fata-fata, kuma gashi duk mun taho da shirin mu mu shigo wannan gida mu ga jihar Katsina, kuma mun ga jihar Katsina bata tako ta shigo jihar Kano ba. Me yake faruwa ne?
To ai dama na faɗa jiya, na ce muku ƙarya ne. Wanda zai ce zai shigo jami'a har ya zo Kano ya ce ya fito da mutum da Katsina, ai ba dan dambe ba ne. Ka taba ganin dan solo ya ci dan dambe?
Eh.
Ai dan solo ne.
Eh.
Bai ma san menene ma damben ba tukuna, tunda inda ya san me damben, ana gaya muku da mutum da ce muku ba zuwa zai ba, ƙarya ne. Ya yau yayi yaudara ne, ya jin tsoro. Amma da ya shigo cikin jami'an nan da har rumar da zai wa ɗan jarida ce ba zai zo ba. Saboda dai kala ganin kamar cewa ai naka da shi goyon bayan ma jihar Katsina yake, saboda jin ɗan jihar Katsina ne yake goyon bayan ɗan Sokoto. Kuma Sokoto ba zai yaƙi ba. Na faɗa na ce da ba zai shigo ba. Abin da sai ga yau na shigo a cikin afasace kenan, saboda na san da cewa ya ji tsoron yaƙi. Mun yi shirin da muka yi, shirin da muka yi, wallahi ba mu taɓa shiri irin wannan ba. Muna jira ya shigo, na san ba zai zo ba.
To chairman, baka ganin cewa shiri yake ya koma yake yi saboda ya san cewa jami'a ga yadda take, kana tunanin ko razana shin da kai ne yasa yake yin?
To wani shiri zai yi? Mutumin da aka gaya masa tun bayan kwana 8 aka yafa ya kuri, ya faɗa a YouTube, ya je kuri ya ce zai zo. Kuma yaron nan wanda za a wa ajan nan yaron shi ne fa. Shi kanshi yaron ma bai ma shigo gidan nan ba, saboda da ya ga ɗan Sokoton bai zo ba, saboda yana goyon bayan Katsina, yana goyon bayan ɗan Sokoto. Daga bakin ƙofa ya fashe da kuka ya koma. Eh, kuma dama na ga masa ce to duka kai da kanka ma zan fara tukunna. Ni na san da cewa kuma ba abin da ya bata min rai ni.
Na'am.
Kaga na shigo da ɓacin rai.
Na'am.
Na farko, kowa ya san abin da shagon Mada yayi. Kowa ya san abin da shagon Alabo yayi. Kowa ya san abin da Autan Sikido yayi. Sannan kowa ya san abin da Bagon Sanin Kurna yayi. Amma a yau ya kamata a ce yau al'adu na shagon Mada da Autan Sikido da shagon Alabo, ya kamata a ce 'yan damban kudu aƙalla ba a sana ba a samu rabi. Saboda 'yan mazan jiya ne fa. Su ne fa suka yi aikin da yau damba ya zama da daraja. Ya kai da cewa yanzu 'yan damba suna cin amfanin wannan damba. To idan ba a taimake su ba, to za a taimaka? Eh, to amma yawanci yaran nasu gabaki ɗaya wani ma yana garin ma ya bar ranar lokacin ya bar garin. Kuma a ce za a taimake su, ya ba a taimakon 'yan mazan jiya abu zai yi. To shi ne abin da ya bata mana. Kuma Bagon Sanin Kurna, wani Bagon Sanin Kurna da shi bai da yara da yawa a cikin su, irin su mola mola na su ba su ba halarci su zo wurin neman da za a taimake su. Dukkan su wanda ya samu jarin da zai sana'arsa ya samu abin da zai wani abu. Ba wanda yanzu a cikin su zai dan bai samu naira 50,000 ko 60,000 ko 80,000, babu. Yanzu wani dan adam da za a yi musu shi ne zai samu, kowa ya jefa ba alabo shayi yake sayarwa, in ya samu wannan ya samu jarin shayi. So ta suke na so ya aure, aure yake so ya ga ya samu wannan ya samu abin da zai aure. Eh, to duka ya kamata a taimake su, amma yaran ba su nuna kishin waɗannan ba. To su shigo gidan sun tafi wani bulayensu da wani abin da kaga ni abin da bata min rai kenan. Kuma ina roƙon cewa duk wani bakudu da yake Najeriya, in dai kai mai kishin kudu ne, to ya kamata ka taimaki waɗannan yaran, saboda taimakon su zai sa na baya su ma su ga darajarka. Da haka suka daraja ka kai dan kallon ma. Amma idan suka tabbatar cewa a ba ku taimaki waɗannan ƴan damban ba da suka gama, a ni ma fa na daina harka ta, ba fa wanda zai taimake ni kawai, da haka ni kuɗi nake nema kawai, in an bani kuɗi kawai ina buga na samu kuɗi, ko ka bani kuɗi in ma aiki. Kuma ka tabbatar kuɗin fa ƙariya zai kuma ka dawo kai ma ka zo wurin wannan jiya. Amma idan aka ce an tallafa a cikin ƙungiyoyi na Najeriya ma ya kamata a ce ko wani ƙungiya da ke Najeriya ce ni ma na ba da naira 10,000, ni na ba da naira 5,000, ni na ba da naira 20,000, ni na ba da naira, kaga wannan alfahari zaka yi. Dan lokacin da waɗannan suke dambe ba wanda ba su buga wa tamba ba a Najeriya. Autan Sikido mai yawo ne, shagon Mada mai yawo ne, shagon Alabo mai yawo ne, kuma suna tare da yaran su. In ka ba da gudunmuwa, idan ka gyara ƙasa, idan ka gyara condition ɗin, ka taimaka waɗannan manyan, to su ma yaran za su cewa a wani fa ko ba mutunci, ni ma wata rana ko na bar abun nan za a taimake ni.
Sarki, idan muka dawo baya, za mu ji kace ƙungiyar Katsina 'yan solo ne. Mutane su kai musu ƙarin fashin baki akan wannan batu naka.
To batu da baya solo? Ƙungiyoyi da yawa 'yan solo ne, su ma sun sani. Kai idan muka solo, ai ka mu dogara da solon mu, dan muka sa a gaba, mu ne dambe, kuma dambe muka sa a gaba. Duk abin da zai ci gaba da dambe, yi promoting din dambe shine muke nema. Ya za a gyara dambe, ya za a abin din dambe. Dukkan waɗancan yaran da suke tashin nan a Najeriya gaba ki ɗayansu daga jihar, daga jami'a suka tashi.
Ga shi mai gidan damben jihar Katsina, wato Tambol Dan Sokoto, ya yi alkawarin zuwa ajan ɗan jarida a yau Asabar a nan damben jihar Katsina wanda Imamu Bashir Ali ta shirya masa. Sai ga shi Dan Sokoto bai zo ba.
Ko me kake tunani ya hana shi zuwa?
A ba wani ba ne tana tsoro. Tsoro. Da kuma cewa bai taimaki yaransa ba.
Tsoron me?
Ya cika baki ne ya ce zai zo jihar Kano, zai kaza a jihar Kano, shi ya isa.
Misali in na fahimce ka, kamar ya ji tsoron kai masa ragarga ne hana shi zuwa Kano.
A to ai ya sani ma, ya sani abu da za a yi kenan. Mu da muke zuwa garin wasu yaƙi, kuma za ka zo garin mu ka ci mu da yaƙi. Eh, da ma ba solo yake ba, da dambe yake yi.
To ce amin kaka.
Wannan dan masa dan solo ne ba. Ka tara yan dambe za a yi dambe ƙwaya ya tafi, ai solo ne mana. Ka tara yan dambe a buga yau, gobe a buga, jibi a buga, gata a buga, shi ne dambe mana. Duka wanda tafi kamar ka bar Ingila ne, ko ka bar Italy, ko ka bar Spain, ka tafi ƙasar Larabawa, ka tafi neman kuɗi. Shi ya ce ƙaramar jami'a ne. Haka ya ce ƙaramar jami'a ce. To ƙaramar jami'a ta duk wanda ɗan dambe ya tafi ya je ya zauna, to ai hutu yake ya zo yi, ba dambe ya zo yi ba. In dambe ya zo yi, ya san inda zai tsaya ya dambe. Mu ne za a yi dambe yau, kai dambe gobe, ko yaro ne ka gan shi ka gan shi tabo. Kuma duk ɗan damben da ka gani ƙarfe 5 yana gidan dambe mu a nan jami'a, saboda ya san aikin zai. Da haka yan dambe ba su ƙaunar jihar Kano. Duk wani mai neman suna shi ne zai tsaya idan ba jihar Kano. Wanda kuma baya neman suna, wanda ya gama daman da haka zai tafi can gefe gefe sai ta cin abincin sa abin nan. Kamar dan dambe ne yanzu, duk dan dambe da ya tashi a jihar Kano yana dambe, ya tashi a jihar Kano, to duk inda ya je sai ya ci abinci, saboda ya saba da wahala.
Gobe Ladi ne ka shirya wa tsofaffin bataliya ɗin nan ajo, Autan Sikido, wannan Shagon Mada da Shagon Alabo da kuma Bahagon Sanin Kurna. Me ya ja hankalinka ka haɗa waɗannan tsofaffin kuraye ajo?
To abin da ya ja hankali na, ya kamata a ce a duk shekara ana ɗaukar irin mazajiyan nan, ko a wata ana ɗaukar mazajiyan wanda suka yi wani abu a taimake su. Idan ana ɗaukar su ana zuwa wanda ya duk wani abu, to gobe wani yaro zai taso ya ce a ni ma bari yi ƙoƙari in yi wannan, dan na san ko da na daina wata rana za a taimake ni. Amma ba wai an ji wanda suka yi suka cika suka yi kwari suka kwaro da Shagon Ma da shi kadai jakar dan masa ya zo ta gidan dambe, gidan dambe yake cika. Kuma duk wani mai ajo ba kuɗe da yake Najeriya gaba ki ɗaya kakaf so yake idan an yi ajan shi Shagon Ma da ya zo da ƙungiyar da abu na ɗin Shagon Ma da in ya zo za a samu kuɗin da shi zai samu ya ninka, kuma shi ma ya samu. To yau kuma shi ma ga waɗansu 'yan baya suna tasowa, ya ba za a taimake shi ba? Ai dole za a taimake shi. Idan da muna tuna wannan bayan shi ba sport, abin da ake magana kullum muna magana sport fa taimakawa ake so. Abin da na gaba in ka yi gama a san ka san ka amfani abin. Ba wani lokacin yanzu da yanzu ina tashi ina lokaci da ka ɗauko naira 50,000 ka bani, to gwara bana tashi yanzu ka ɗauko naira 20,000 ka bani, zan ji duk duniya ba wanda nake so irin wannan 20,000 ɗin. Ka taimake ni fiye da yadda baka tsammani. Yanzu akwai babban ɗan kyari zaman da nake yanzu, abin da ya turo naira 40,000 a bawa mutanen nan, naira 40,000. To kaga wannan shi ne cikakken bakude kuma ya taimaka. Ko ba gane ba, tunda ya san waɗannan mazan jiya. To akwai ƙungiyoyi da su, akwai dandali dandali irin Salatu Tankusa da Magina, duk kudawa ne su abin nan Aminu Mai Unguwa, duk kudawa ne. Kuma duk sun san abin da wanda suka, kuma na tabbatar da cewa su ma yanzu za su yi ƙoƙarin yara su samu su aikatar da su ma sun san abin da waɗannan yara suka ci. Ba wai gani ga wane ya ishi wane roƙon Allah. Idan kaga an taimaki wane, wata rana kai ma zaka ce barin ni ma iya ƙoƙari na in samu ni ma in yi ta yanda wata rana za a yi mini. Ga kake faɗa.
Na'am.
A cikin ƙungiyoyi na dambe Najeriya akwai masu kishin dambe.
Na'am.
Akwai kuma wanda su biyan buƙatar su suke nema yanzu yanzu. Ba sa tunanin gobe. Ni dan zan samu kuɗi yau Asabar ko zan samu kuɗi yau Lahadi. Ni ba ruwa da biyan buƙatar gaba. Abin da ya kashe dambe a Najeriya kenan. Kuma za ka sauta mana cewa to yanzu shine za su taimaka wanda na gida, wanda ma dan yaro mai tasowa su suke so su taimaka, ina su taimaki wani wanda ya gama. Wanda ya gama dambe. Alizuma ne kadai yana ƙoƙarin cewa ya zai ya taimaka da cewa wata rana shi man yi bushi iskarsa ya ce zai wa irin su Safiyanu ko ba gane su wannan yana yi. Eh, shi ma kuma bambarewa shi ma in yayi yunkura wata rana ya ce da zai taimaki da su Mamma su waye yana yi. Duk wanda kaga ko wannan shi ma yana yi, ba za a ce wai ba sa yi ba. Amma ba irin kuma ba 100% ba, ko kuma 50 cikin 100 ka ce 10. A ba haka ba ne. Kuma ni na sani da cewa a Najeriya abin da ya kashe mana, kullum zaka ji mutane sun ce ya kamata ku haɗa kanku a gyara dambe. Kullum ya kamata a haɗa kanku a gyara dambe.
Yawa.
To ba magana haɗa kai a gyara dambe. Da ko Federation of Nigeria, National Federation, su ne ya kamata su yi haɓasa akan damben gargajiya. Na yi magana shekaran jiya, na ce to ni nan a duk Najeriya ba wanda ke da ɗan dambe irina. Dan ni zan ɗauki ɗan dambe da safe, zan fito daga stadium, zan fito daga gida ƙarfe 6, yanzu ƴan damben na suna yara, yi kaza, gudu kaza, yi kaza na dan an tashi mu zauna mu hira, mu yi somina, mu ɗauki wani abu a ba su ci abinci. To amma da yaro ya zage murma kana ta wahala da shi, ya zama cewa ya zama shege.
Ya ga cewa ai ya samu, to da kai zai fara gaba.
To sarki, da ƙarshe.
Da kai zai fara yaƙi. Sai ga ce ai wani malaka cewa ai kana neman mai kuɗi.
To me yake kawo wannan, ciyaman?
To abin da ke kawo wannan rashin federation na Najeriya, ƙungiyoyin dambe ba ƙarƙashin federation suke ba. Da ƙungiyoyin dambe ƙarƙashin federation, ba wanda zai kafa dambe a Najeriya sai yana da registration da federation, ko federation ta kafa committee, duk wanda zai yi promoter na dambe tare da shugaba, tare da komai da komai. Idan ɗan dambe ya cuta a nan wurin, ko ya rashin mutunci, ko rashin da'a, ko rashin abun nan, idan aka zame da wannan laifin, za a buki sai federation za ta ce ƙungiya kaza da take gari kaza za ta announcement cewa a'a, wannan dan dambe kada ya ƙara dambe, an bashi hutun wata ɗaya, sati ɗaya, sati 2. Ka gane? To abin zai zo ya daraja, saboda iya san za a bashi wannan suspension ɗin na sati ɗaya, sati 2, to kaga ai ba zai kiyaye. Sannan kuma idan mai gidan dambe ya bari aka zo aka yi, aka bashi dama ya zo yi wannan abu na ɗan federation na Najeriya, ita za ta yi waya, akwai chairman na association na state, za ta ci to dambe gidan dambe kaza a rufe shi da sunan federation na Najeriya gaba ɗaya, ƙarƙashin ministan wasanni. Dole an ma tara saboda ta faɗa cewa ka bin doka, dole zaka kiyaye. Amma yanzu kara zuba ake zube barkatai. Ni ma yanzu na gana ma je, in na gana ma bane ya ce musu ba je ka buɗe gidan dambe a kwanar gafan.
To ciyaman, ai duba da cewa
Sai ka gana ma kuma sai ka je ka buɗe gidan dambe a Tafa. In ga ma ka je, ni ga ma ka zaba ko ba rijista ba komai.
To amma ga kuna da ƙungiya, ciyaman, kuma ƙungiyar ku da kuke da suna ji kuna da national chairman, kuna da dai mukamai ga sanan da yawa misali. To ya wannan abin yake?
To ƙungiyar tamu, ka gaya mun wanda ake yin doka ya dora, ka gaya mun wanda ke discipline din yan dambe. A gaban ku dan an yi discipline din yan dambe, sun yi laifi, an ba da sanda, an buge su da ita, wasu ma neman su suke yi. Ina gaya maka abin da baka sani ba, duk idan ba federation na Najeriya ƙarƙashin ministan wasanni aka yi wannan ba, kowanne mai son kansa ne. Da yadda za a yanzu, ina da dama yanzu a nan jihar Kano zan samu kaga na farko yaran da suke dambe, akwai yara matasa, idan ba matashi babu dambe. Muna da damar da za mu kama gida mu aji yan wasa player mutum 20 da sunan gidan damben jihar Kano. Na farko, wanda za su je makaranta, muna iya sa su a makaranta. Na biyu, wanda muna da 'yan kasuwa wanda suke abin nan, wani muna son ka riƙe wani ka dinga bashi kaya, zai dinga talla. Da safe abin da muke amfani, mu zo ya zo training. Idan ya zo training, ya motsa jikinsa da safe, ya tafi kasuwa. Wanda zai je makaranta, muna da wuta nan gidan damben mu, jami'a ce, da dare za mu iya kunna wuta mu training da safe, da dare ya zo ya training, da yamma ga alkacin wasa. In an tashi yin ajo, za mu yi ajo a wannan yaron, ya kamata a mai ajo, a taimake shi a sati a cikin ɗan club ne, dan an masa zai ƙara jari. Da haka ga yana nan yana abu da nasa. To amma idan ya kuma bai isa, idan ya zama mutum, ya zama dan damba cikakke a duniya, kaga idan jihar Kaduna ta neme shi ko Abuja ta neme shi, bai sai ya kama hanya ya tafi ba. Ko ya tafi, za mu yi federation magana, wannan dan wasan mu ne, player din mu ne, ba mu yadda ya je wani wuto. In ko ya je ya yi wasa a wani wurin, za mu yi bandin sai dai na wasa. To amma yanzu za mu gama wannan renon, mu gama samun mai sana'a, mu gama training ɗinsa, sannan mu gama sashi a makaranta ya ilimi. To rana ɗaya in ya ga dama sai ya ce ai wanda ya ji ya zuga, ya ce ai kai din banza, ai amfani ake da kai. Ba a tunanin cewa fa renon da aka masa ya zama mutum, ya zama wannan abu nan din, har ya kai wannan matsayin, sai ga shi gobe ya ga shi ya ma dana zuwa Kano ɗin ko ya tafi wani wurin. Ya za ka yi? Ba federation, wani ƙungiya zai karɓe shi. To amma ni na sai ina da club nawa na dambe a nan jihar Kano, ina da kamar mutum 30 ko 50. Idan na Sokoto ya ga dama zai ce a ɗan Liti ba ni Allah muna wannan yaron zai zo ya dambe, nawa zaka bashi? Zai zo ya sati ɗaya, ka ɗauko naira 50,000. Eh, labin ɗinsa ya kamata ka bashi kaza. To club yana da naira, yana da 20,000, shi yana da naira 30,000. Ya je ya buga dambe na sati ya dawo. Ni ma idan yana son ɗan Sokoto yana da club ɗinsa a can wurin, ni ma zan iya zuwa in ce ina son ɗan wasan ka, za mu yi mata da kai, ga abin da zan baka. To shi zai gyara damba da zai ga cewa to an ɗauko discipline da yara. Yara an ɗauko discipline ɗinsu, sai ga ɗan makaranta ma yana makarantar ma, dan ya san da za a taimake shi, za a biya masa school fees, za a biya masa kuɗin makaranta, za a ɗora shi akan sana'a da zai in ya gama damban, ya ga yayi graduate, ya ga ƙarfinsa ya ƙare, dama ya iya sana'a, mun koya masa sana'a kuma da ilimin sa, sai ya je ya sana'a sa.
Ciyaman,
Kaga an taimaki damban a Najeriya gabaki ɗaya.
Akwai wani makogoro a lauje, ciyaman. Kamar yadda kuke ta ƙoƙarin hakan ta faru, za ku ga cewa ciyaman, dan dambe yana ta kuna ta ƙoƙari a kansa, ya abu nan daga yayi zama za ka ga yayi ubangida. Wani zubin ma in an neme shi za ka ji an ce sai dai aje a samu ubangidansa.
To ai abin da nake gaya maka cewa idan akwai Nigerian Federation, kafin ma mu fara renon shi, kowa ya san yana da lasin auren mu. Kai ƙungiyar damban ma da ka bar shi ya je damba a gidanka, ya faɗa da mu, ya je gidanka ya damban ka, Federation na Najeriya ta rufe gidan.
Kaga bai sama bai sama ya je ba, saboda ya san da cewa za a ɗauki doka mai ƙarfi a kansa. Amma an kan babu wannan dama, dole da ubangida zai zuga shi, ubangida zai ce masa bai kaza, saboda me yasa babu, ba a gyara kasan ba. Dan kallo ne a Najeriya yanzu zai ga cewa a ni ma da kaina, a ni dan jihar Kano ne, ni ba kude ne, ina so club din jihar Kano ya siyo wancan yaron, ya siyo wancan yaron, ya ki siyansa, ya ki riƙe shi, ya ki bai sana'a. Ko ba gane ba? To ya ce to ni ma ina so yanzu wani, to da Allah ni wannan club din a sa shi ya dinga training a cikin wannan club din, amma dan wasa na ne. Lokacin da zai kyau, club din zai dinga neman masa cewa lalla wani ka sai mana dan wasan nan mana, ce a'a, to kaza za ku bani, ko kuma duk kaza in yi wasa kaza ina da fasantin kaza. Eh, yanzu sai ƙasar Senegal da kake ganin ake wannan wasan dan ba su da wannan ɗinsa, kowanne da club ɗinsa ya dan mai yake, zaka samu ne zaka yi dan miliyan 80, miliyan 120, miliyan da haka. Saboda me yasa baka isa ka zo ka yi wasa ba, ka yi indiscipline ko ka yi rashin da'a, ko kuma ka ce ka zagi wani shugaba ko ka zagi wani abu nan ɗinka da doka da oda? Saboda ka san da cewa idan aka yi banning ɗinka a ƙasa, an ce an yi banning ɗinka, ba kai ba za ka yi wasa ba, me za ka yi? Dama shi da ka iya.
Gaskiya.
Shi da ka iya. Kuma ka kare akwai muku maka dama kai ka zaka je kasuwa ka yi sana'a, kana kare wata rana ma kila kai arziki zo ka taimaki mutane. Amma ina gaya maka cewa rashin wannan federation na Najeriya ƙarƙashin ministan wasanni, wanda duk ake ɗorawa akan waɗannan sakataren ɗin da jarar waye dukkan ɗinsu ba san menene suke ba, ko ba gane ba, kuma taimakon dan suke ba, ba kuma taimakon wasan gargajiya ke. Haka za mu ta tafiya kan mu azube, sai mu da muke da ƙoƙarin mu ya za mu mu yunkura mu gyara, mu gyara. To ma fa duk gyara da za mu idan ba Allah ya sa wata rana mun samu president na Najeriya na traditional sport ne wanda yake san al'adu ba ya jawo mu a jiki ba, muka fahimtar da shi ga ai akwai kuɗi a dambe. Tun Najeriya idan banda ƙwallon ƙafa da ake bugawa, akwai wanda abin da ya fi dambe? Dan ba kullun shi ne za a shiga naira 500 ko kuma za a shiga 300 ko kuma za a shiga naira 1000. Idan banda shi ka gaya muni, shi ne babban wasanmu na ƙasa, na al'adarmu na gargajiya na ƙasar nan, shi ne babba.
To sarki, da
Idan gwamnati ta shigo ciki, federation ta shigo ciki, wasan zai gyaru.
To da ƙarshe, a matsayin ku na ƙungiya kuma wanda ku san wannan harka, wa ya kuke gani, kuma wani shawara za ku ba ƙungiyoyin wajen a zo a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Na gaya maka ba zai zama tsintsiya maɗaurin kuɗi ba, saboda in kana son kanka, wancan yana son kansa, wannan yana son kansa, ya ne za a zama ɗaya? Kai kana neman kuɗi, ni kuma na neman cigaba, ya za mu zauna kuɗi ɗaya? Duka ƙungiyoyin nan ba su Najeriya, ka gaya mana yanzu dan ƙungiyoyin nan ba Najeriya ya ce ware, ya ce ga coach na Katsina, a jihar Katsina akwai coach Gali, duk jiha akwai coach. Nemi yan wasa ƙwaya huɗu ko ƙwaya biyar, ka ce da safe in suka tashi su je su yi training a stadium, su dawo, kuɗin abinci su a ƙarƙashin ka suke. Mina Shahabu sai yana Mina, babu coach na traditional sport a Mina. Je ka ɗauke shi ka ce wani ga 'yan wasa na guda biyu, da ka dinga koya musu training, ka gani me ya su zama. Duka wannan shugabannin an zama ai coach ne na Bini, amma da safe ya ce yau da safe wanda ke diye diye ya ɗauki wani coach wanda zai je dinga motsa, nawa zaka bashi? Din da kake bashi 1000 ko naira 1500, zai zo ya maka aikin. Yaran da ka nemi masu da'a wanda za ka sa su a cikin da'a wanda da discipline su dinga zuwa suna ka ga abin nasu zama. Ka nan muka nemo Ali Zuma a ce ya zo yana abin nasu, ko kuma ban barewa nemo abin Nasarawa, babu coach, ga su mai ƙasa da ba coach wani ba. Su je su nemi yan wasa biyar wannan ne a ce za a yi national competition da ƙasa, ka gani, ka gani za a zama. Club babu kuɗi baya yi, gidan dambe kuma yana da kuɗi, akwai kuɗi a gidan dambe tunda za a shiga a biya, illa ka ce maintenance ɗin da za a yi ne a gyara wannan abu nan ɗinsa. Wanda ya yi gida wani ya kawo dan baya sake ka kawai abin da so da kai lalla ka tattara masa kuɗi, dama ya iya sana'a, je wata sana'a. Amma kullum fa karawa muke yi fa, yan dambe shigowa suke, kuma wanda suke resigning babu sana'a. To da za mu sa kanmu kullum za mu dinga zuba a jahilce, ba tafiya a likikice, ko ba gane ba, saboda liability sun yawa, masu shigowa kuma sababbi za su shigo, masu ruwa a jiki, babu tallafi, babu taimako.
To ciyaman, wani abu za ku yanke wannan matsalar?
Na gaya maka cewa abu yayin da za mu yanke ɗaya ne. Allah shi kawo mana federation na Najeriya, shugaban president na Najeriya na traditional sport mai ƙaunar al'adun gargajiya da kuma wanda ya sa abin da yake. Ko kuma mu din da muke ciki, mu din da muke ciki mun matse shi, za mu gaya mai ga yadda za a yi gane. Amma wallahi in ba koma ka duk ƙasar duniya da ka sani baka isa ka zo ka shimfiɗa wasa ba, federation na Najeriya na ƙasa bai sani ba. Ka je ne ka ce za ka yi kokowa mana, in federation na ƙasa bai sani ba. Ka je Senegal ka ce za ka kokowa, za ka yi dambe mana, ka gani in abu da ka je duk wata ƙasa ta duniya, in dai ka ce za ka zo kai wasan ta al'adanta, sai kana da alaƙa da federation. Amma da dan wani garba ruwana Sai dai kawai zuwan samu hili ko in gyara, in je in ba yan sanda kuɗi, in ba abin nan, shikenan kawai zuwan cigaba da yi. Babu takardu, babu shaida, babu abin nan. Da an buge mutum ya mutu ko shikenan yake watsi. Wannan ko dan ma dai ba ɗaukar jakasa yana ni wani fa ya mutu, wani fa ya mutu, ya ɗauka. Eh, babu guideline. Eh, ni ne yanzu abin da nake fatan alkhairi, na muku fatan cewa ya kamata kuma masu YouTube ku dinga neman dan ya mutu a Najeriya. Dan ya mutu, babu masu tasowa. Yanzu zaka tara yan damba guda 50 nan, 20 nan, 30 nan, 20, amma ba a damban. Yanzu dan damba ba zai ce waye ba zai kama damba ba sai maka diya hada shi. Ko kuma waɗannan ba ina dambe ai saboda ina ganin ba suna ake nema, kuɗi ake nema. To din da ake neman kuɗi ka ta an ba ku da abinci ka 500, yana 500 ko 1000 ta ihe ne ma ni ci abinci. Ba lalle ba ne, tana duka harka ce ta combat, ta duka. Ta duka ce harka. To kaga da ka in ka san za ka samu wannan ba za ka yi ba wannan. Amma da ake neman suna za ga ko wannan kawai ana zuwa fili wannan mai ma an kwaɗa mutum mari faɗa kai an kasa, to haka ne. To amma yanzu abu ya zama sport, babu wannan, amma babu reno, babu gyara, babu tallafi. Yanzu mu da muke mu ne fa ƙungiyar dambe, sai mu ce a ɗan ƙaramin yaro mun sa mai 50,000 ko 150,000, ko kuma mun sa wani mun je mun nemo motar mu, ko ba gane ba, mun je mun nemo tsohon mota wata bata da inji, mun zo mun sa yan dambe an zo ai to yanzu mu yi mana ba riba.
Ba riba ce amma.
Da riba. Ƙarya ce kace da wane da wane a zo a idan baka sani. Ƙarya ce. Wane da wane a zo to ayi mana. Da muke faɗa ana ganin kamar a da muke. Gwara ka ce na sa hula ta, wannan hular za a yi dambe a kanta, wanda ya ci ta zan bashi ita. To duk wanda ya ci ta ya in aka haɗu maza suka gurzu, wani ya ci ta ya san shi jarumi ne. Ai na taɓa cin hula a wuri kaza. Eh? Kaga jarumtaka jarumtaka ya maka ce wane da wane zo kai dan baka, to ayi mana. Ka gaya mana ko za ku iya da maka wani ya sa duk Najeriya kawo wanda zai ya sa wani da wani ne kaza. An gure an cinye. An cinye.
Sarki muna godiya.
To da aka dai abin da nake so da ku kuma masu ɗaukar YouTube, ku dinga sanin gangan, ku dinga sanin gaskiya. Da abin da ka san dan bai koma mutu sai an yi. Dan ba kuma ba wanda ya kamata mu yi promoting ɗinsa ne, wata rana idan 'yan baya masu ilimi suka zo za su ɗauke shi, za su gyara shi, zai zama international wasa a duniya. Duk ƙasar duniya da ka sani akwai wasanta na gargajiya. Duk ƙasar duniya da ka sani akwai wasanta na gargajiya. Kuma tana ba shi muhimmanci 100%. Saboda ni na yawo ƙasashen duniya, na riga na gani. Na ga cewa kowa daga nan mun je Rasha, an biya mana kuɗin tiket ɗin jirgi da komai da komai da wurin kwana da menene da visa da komai ya muna zuwa mun je Rasha wurin kuma kowace da suka saba belt wrestling wanda ake sa belt, dan su ba suna son su ɗaga ta zama Olympic, ta zama duk duniya. To wasa kowane ƙasa wasan gargajiya take neman ta ɗaga shi ya zama duniya. Da haka mu mun riga mun hau wannan layin, ba 'yan kasuwa ba ne, ba ma neman kuɗi ba ne, kuma kuɗin muna samun su. Saboda baka san da ka samu kuɗin ba, za ka ta wahala da ya ƙara dan banka, baka samu komai ba, ka tsina komai ba, ka tsufa ka koma gida baka da abun nan ɗinsa. Mu ko alhamdulillah, saboda me yasa kullum abin da muke duba ci gaba muke duba. Ya za a yi wasan ne ci gaba, ya za a yi duk abin da za ka tara in dai baka yi promoting ɗin abu ba, ka bari ɗan baya sun zo, kullum za mu dinga zama jahilci ne, kullum za mu dinga zama kenan haka. Kuma shigowar mu ai gaban ku ku sani yan dambe da yawa sun yi arziki, da yawa sun sai gidaje, da yawa sun samu da sun hawa motoci. A nan jihar Kano mun ba da motoci sun kai guda 15 ma ko 20, kuma mutane suka amfana da yawa, wasu sun gidaje. To ai shine ci gaba, amma ba wai kai zaka zo ka ce wani a kai mai ya gama ya tafi shikenan, babu ba fansho ba gratuity, eh sannan ya gama kuma ba makoma, ya sai da gidan.
Gaskiya.
Wallahi ya siyar.
Tunda ba sana'a.
Tunda ba sana'a, wallahi sai ya siyar. Eh, ko kuma ya zo yana ta maula. Amma yi ƙoƙari mu dawo, hankalin mu ya dawo, mu dinga renon yara, mu dinga foundation yaran nan, mu taimake su, mu sa su a makaranta, mu nemi masa sana'a, jarin da ke kuma sai mun reno da ƙasa. Idan suka ƙasa suka to suka to suka to suka to, akwai ƙungiya NGO ta duniya ce, ƙungiya ce ta MGO ta duniya, zana nan za su nan muna tattaunawa da su, za mu yi wasa da MGO a nan. Za a taƙalla ba a sarrafa wanda ya zo na ɗaya na ya samu miliyan 2 ko miliyan 3, baka samu jari ba.
Gaskiya ne.
To ba mu gyara ba, babu discipline, babu da'a, to yana magana zai zo. To mu taimakawa na sai mu fara taimakawa wanda suka graduate tukunna, sai mu taho mu taho to kuma mu zo mu taimakawa wanda su yara masu tasowa. Idan muka yi muka yara masu tasowa wannan, muna tafiya da su, muna tafiya suna muna sa kan tarbiyya, muna sa abin nan, muna zuwa muna zuwa muna zuwa. Wata rana sai ka ji ai sun zama cewa a kai gaskiya an taimake mu. Amma duk abin da babu ilimi a cikin shi, babu sana'a, baka san abin da kake ba, babu training, babu sana'a, to wallahi ka zama sorry. Zaka gama ne ka rasa sana'a da zaka yi. Eh, To ya kamata mu yi ƙoƙari yaran nan kullum mu dinga sa su akan daidai. Mu dinga sa su akan ya za a yi suna da yawa. Akwai wanda biya school fees, kuɗin makaranta, akwai da yawa. Akwai wanda ma za mu kama na sau da ƙarfin tsiya sai mun kama su mun za mu su. Wani yana daga bai da gatan da zai zo yi karatun ne, amma ya kamata mu jawo su mu yi club a Najeriya. Kowace ƙungiya in dai mai son dambe ce, to ta yi club, ta dinga training din yan wata ne, mutum biyar ma mutum shida ta dinga ɗaukar nauyin su. Za ka ta nuna masa sana'a, ya dinga sana'a, ta nuna masa makaranta, ta nuna masa kuma cewa ya zo ya training. Ba za mu fi shekara 2 ba sai mu farfaɗo da damba a Najeriya. Ba za mu shekara 2 sai mu farfaɗo da damba a Najeriya. Amma mun da mu tsaya haka kullum muna cinye su ne suna karewa, kullum muna cinye suna karewa, Sai a neme su a rasa.
Neme su a rasa.
Tunda kaga yanzu galori ba sa shigowa. Yanzu a duniya an ka kula, ba suna fa ake nema ba, kuɗi ake nema.
Gaskiya ne.
A duniya Da za ka samu mutum ɗan shekara 40, 35 yana wasa.
Zamani ya canja.
To amma yanzu da ya buga ya ga za ta fi 40 ko 32, ya ga ina ba wani magana labari, ai yan jefa da abin zo kama sana'a. Eh.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Saboda me yasa? Na san ya sanar cewa lokacin shi ya kai ban lokacin sa gaba gida, amma da suna ake nema a cewa wani gwani ne wani. To amma idan ka sa mutum a cikin wannan, wata rana shine zai zo ya taimaki wannan sport din. In yayi karatun din ya sha wahala. Duk coaches na duniya sai wanda yayi abu sannan yake kirkirar, sai yake gyara shi, yake gyara masa ilimi. Da haka ni ina roƙon cewa kuma ku dinga sanin, ku dinga sa mutane akan hanya. Wanda zai zo ya ce a wani Allah ne mu kuɗi, ko wani Allah ne mu kuɗi, in kuɗi ne ka samu. Eh, to amma ya kamata ka so ci gaba abu.
Gaskiya ne.
Ina muku fatan alheri.
To ciyaman, godiya muke, Allah saka.